Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake ma kaftan gown style. Kaftan gown mun yi bidiyo yadda ake yanka ta. To, kamar dai ga ta nan, wannan ita ce kaftan gown. Mun sa abun nan ƙasa. Mun sa wannan style ɗin, flower ce an ka sama. Kafin in ci gaba, mun ɗan kwana biyu ba mu yi bidiyo ba, ya kamata in yi muku barka da sallah. Ina fatan dukkanin masu bibiyar channel ɗinmu sun yi sallah lafiya, kuma Ubangiji Allah shi maimaita mana. To, yanzu kai tsaye zan ci gaba da bidiyon. Wannan gown zan mata kissing pleating ne a ƙasa, a ƙasanta. Wani ɗan simple style ne, ba wahala. Idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel ɗin namu mai albarka, so muna roƙo a mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan a yi mana sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Sannan masu neman shiga group ɗinmu na WhatsApp da Telegram, inda muke ansa tambayoyin mutane, sai a neme mu a 07063797571. Ita ce WhatsApp number ɗinmu a Telegram. To shi wannan style ɗin, gashi kamar da aka ga na yi, gashi nan ƙasan riga kenan. Za a ɗan auna, za a ɗan auna kamar inci 12 daga inda za a yi tattara, kamar inci 12 ko inci 13. Ga inci 13 nan, ga inci 13. To sai a ja layi daga nan har zuwa ƙasa, har zuwa ƙarshe, inda a nan ne za a yi tattara ita kissing pleating ɗin. To sai ƙyallen za a yi kissing pleating da shi, shi kuma tsawonsa, tsawon ƙyallen bayan an yi landing an yi komai ya tashi inci 9 da rabi. Bayan an yi landing an yi komai ya koma inci 9 da rabi. Kuma tsawonsa da za a tattara da shi yadda yadin ku ya baku. Ni na yi amfani da na ɗebe tsawon riga so biyu wajen yanka rigar, to ƙyallen da na ɗebe wanda na rage ma atamfar faɗi, shi ne na yi amfani da shi. Ga shi nan tsawonsa duka 54 ne, shi ne tsawon rigar so biyu kenan. To shi ne sai aka yi masa landing, ga shi kamar haka. Yawwa. To yanzu za a zo a yi kissing pleating a nan a sama, a kula. Za a yi ta kamar daga sama kenan, sai ta birkito ƙasa. Ga shi kamar haka za a yi. Ko kamar haka.
Da Allah ne ya zo zan kira.
To ga shi yanzu sai a yi kissing pleating. Ta farko za a yi ta kamar haka, da ɗan girma faɗin tattara, faɗin kissing pleating ɗin ta farko shi kai kamar inci 2 da rabi, faɗinta kamar inci 2 da rabi ta farko ɗin. Ga shi. To duka sai a dinga yi haka nan. Ga shi daga nan, shi ma nan sai a zo a yi makamancin yadda aka yi can. Kissing pleating kenan kamar haka. Kowa dai ya kissing pleating. Wanda idan na gama zan muku bidiyo, zan muku hoton rigar ku ga yadda style ɗin yake. Kun gani? Sai kuma a dinga bi a kan layin kada shi kauce. Ainihin tattara, ita tattara kanta ba ta kai har ƙasa ba.
So haka za a yi ta yi har zuwa ƙarshe. A ƙarshe yanzu mun kawo ƙarshe, an tafi a hankali Musa, Isa. Yawwa, ga wanda ya rage. Sai mun dawo da shi. Kun ga yadda abin ya kasance kenan. Kun ga style ɗin. Kun ga yanzu idan an kula za a ga cewa zai ɗan ba da sha'awa kuma zai ba su mamaki ya aka yi shi. To ga shi yanzu kamar haka, yanzu haka shi kenan kawai sai a zo a goge ya kwanta, nan kuma a zo a take shi. A zo a take nan. To, kun ga yadda abin ya kasance. Idan kuna isasshen yadi, in kun ga dama kuna iya kuma har baya shi ma a yi masa. Amma kuma gaba ɗaya zai ba da ma'ana, amma kuma har baya ya fi kyau, amma kuma gaba ɗaya zai ba da ma'ana. Yawwa, yawwa, mu mun yi gaba ɗaya ne, amma na yi har wadda an kai ma har baya. So ita wannan dai ga nata gaba ɗaya yake. Wannan shine style ɗin wannan riga a ƙasa kenan, sai kuma a sama wannan, wanda wannan shi kuma kowa ya san shi. Wanda idan ga wanda muka yi amfani da shi nan, yadda ake masa idan kuna son ku sa shi ya yi round haka ya kwanta lafiya lau. Misali, kun ga kamar yanzu wannan, kun ga ai tsaye yake ko? Tsaye yake. Idan aka ce kawai a aza shi daga ɗaya ya kwana haka ba zai yi kyau ba. To yadda za a yi, za a aza shi kamar haka. Sai nan a zo a ɗan yanke, a ɗan yanke nan sai a ɗinke, a ɗan yi kamar shape, a ɗan yi wannan shape, nan ma tsakiya a zo a yi shape, nan ma a zo a yi shape. Idan aka yi wannan shape shape ɗin kun kamar haka. Kun gani kamar haka. Kun ga shi yanzu ya ba da wannan ma'ana. Sai nan a yi shape a yanke, nan ma a yi shape a yanke, nan ma a yi shape a yanke. Shi zai ba da wannan round ɗin. Wannan shine wannan style ɗin wannan riga. Sai kuma hannu, wanda shi kuma hannun, ina hannun yake ma? Shi kuma hannu ga yadda hannun yake. Hannun kawai a nan gani, play hand ne. Ga shi, ga yadda hannun yake. Shi ma idan an ga dama za a sami shi wannan yadin kenan. Shi kuma nan ƙasa, nan ƙarshen za a sa wannan abin. Shi kamar haka. Haka za a sa shi. Idan ba ku iya sa shi gaba ɗaya, kuna iya raba wannan biyu a sa rabi. Yawwa. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kada a manta da subscribe da kuma liking. Sannan kuma har yanzu muna ƙara tunatarwa masu neman mu a WhatsApp ko Telegram, su neme mu a 07063797571. Assalamu alaikum.